Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wani rahoto ne nake gani yanzu mai ban mamaki. Wannan ɗan majalisa Ahmad Dasuki ya bayyana cewa bayan sun sa hannu, bayan shugaban ƙasa ya sa hannu akan dokar haraji, sun ya koma ya ɗauki kwana 3 yana nazarin dokar, sai ya ga akwai bambanci tsakanin dokar da su suka sahale ta a majalisa da kuma dokar da shi shugaban ƙasan ya sa wa hannu, ma'ana an ci canza wasu al'amura. Kun ga, wato ina ganin wannan shine abu mafi muni da aka taɓa yi a Najeriya, ya kasance abinda shugaban ƙasa ko gwamnati za ta aiwatar ta yaudari, wato gwamnati da kanta ta yi forgery, ta yi ha'inci. Abinda ita ya kamata ta hukunta masu yin wannan, ya zama gwamnati da kanta da kanta ce take yin wannan ha'inci na doka. Ba na jin an taɓa irin wannan a Najeriya, ba na ji. Tun lalacewar Najeriya ban taɓa ji an yi irin wannan ba. Ana iya yin padding idan za a yi wato kasafi, a yi cushen wani abu, a buga mai guduma tare, amma dole sai an buga abun guduma a majalisa sannan zai zama doka. Amma wannan an je an yi ba wa 'yan majalisa sun yi wa wani abu doka daban, shi kuma shugaban ƙasa abin da ya sa hannu daban. Wannan da a wasu ƙasashen ne, na rantsi da Allah bai kamata wannan gwamnatin ta ƙara awa ɗaya ba. Bai kamata ta ƙara awa ɗaya ba. In dai abin da wannan ɗan majalisar ya faɗa haka ne, da bambanci tsakanin abin da ya sa wa hannu shugaban ƙasa, abin da ya sa hannu, da kuma shi ko kuma da kuma su abin da 'yan majalisa suka yi doka da shi akai, ya nuna gaba ɗaya ba su da amfani kenan. Gaba ɗaya majalisar ba ta da wani amfani. Gaba ɗaya majalisar ba ta da wani amfani. Saboda haka duk nan gaban an samu mutum ya, wato Allah dai sauka kawai, Allah ya sauka, Allah ya sauka. Amma dai akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Kuma kiran da muke ta yi akan wannan dokar da wasu abubuwa, 'yan uwa, kar ku manta, wannan dokar fa irin ta ce aka ce za a yi ta a Kenya. 'Yan ƙasa suka fito sai da suka yi kamar za su tuɓe gwamnatin saboda masifar da za a ɗora su a kanta. Ƙarya ne mafi yawan abubuwan da suke faɗa ɗin. In dai aka ce akwai Faransa a cikin abu, wallahi tallahi billahi babu rahama a cikinsa, masifa ce zalla. Ko me aka ce wannan Faransa ce a ciki, wallahi masifa da bala'i ne kawai a cikinsa, ba wani abun ba bala'i da masifa ba. Wajibi ne mutane su tashi su farka, su yi motsi, su nuna wa gwamnati cewa wannan abun fa ba su da buƙatar sa, ba su da buƙatar sa. Tashin hankalin da yake cikin wannan ba ƙarami ba ne ba. Faransa muguwar ƙasa ce, azzaluma ƙasa ce. Ku yi iyayen ku gurin yaƙarta kafin ta zo kuma da samu bayanan yaƙar ku. Ku yi iyayen ku wurin kar a danƙa mata waɗannan kundaye namu. Wallahi tallahi an danƙa mata kuma komai ya koma hannunta. Ɗauki daidai za ta tewaye kowa wanda ta ga dama, ta kashe wanda take so, ta bar wanda take so. Ba wani wanda zai iya. Ni ban taɓa ganin inda aka yi haka a tarihin duniya, ban taɓa gani ba wallahi. Ina karance karance da yawa na ƙasashe, amma ban taɓa gani inda aka ɗauki bayanan ƙasa, 'yan ƙasa za a danƙa wata ƙasa ba. Wannan kai.